Masu kallon mu, a yau fassarar mafarkin namu za mu yi magana ne akan wanda ya mafarkin yana sanye da korayen tufafi kuma shi ba farare ba. To bishara ne na cewa yana ayyuka kyakkyawa na biyayya ga Allah Subhanahu wataala, kuma alkhairi yana fuskanto shi. Ma'ana idan kai mafarkin kana sanye da kaya wa'anda ba farare ba, korayen tufafi, to albishir ne ga Allah Subhanahu wataala yake nuna maka cewa wani alkhairi yana fuskanto ka. Sai ka ci gaba da addu'a, ka ci gaba da wannan kuma kyakkyawan aikin da kake kafin ka nemi taimakon Allah Subhanahu wataala wurin gabato maka da wannan alkhairin zuwa gare ka. Wanda ya mafarkin yana sanye da baƙaƙen tufafi, to ishara ne cewa zai ci karo da wata matsala, sai in ya dage da addu'a da sadaka. Masu kallon mu, idan kai mafarki kana sanye da baƙaƙen tufafi, so akwai matsala sosan gaske. Abin da ya kamata shine ka dage da addu'a kuma ka roƙi Allah Subhanahu wataala ya taimake ka a wannan halin da kake fuskanta. Allah Subhanahu wataala mai iko ne akan komai, zai kautar maka da wannan matsalan ya kuma fuskanto maka da alkhairi zuwa gare ka. Wanda ya mafarkin yana sanye da jajayen tufafi, to ishara ne cewa yana zaluntar wasu mutane, ko da iyalinsa ne kuwa. Amma in mace ce ta yi mafarkin tana sanye da jajayen tufafi, to wani buɗi ne zai zo mata, za ta samu wani alkhairi ne na bazata. So inda fassarar mafarki take da bambance-bambance kenan. Fassarar mafarki wani abu ne da yake da sarƙaƙiya. Kun ga masu kallon mu, a nan ana cewa idan namiji ya yi mafarki yana sanye da jajayen kaya, to yana zaluntar wasu al'umma. Idan kuma mace ce ta yi mafarki da jajayen kaya, ana nuna mata da cewa wani alkhairi ne zai zo gare ta. So idan kika yi mafarkin kina sanye da jajayen kaya, abin da ya hau kanki ki ci gaba da addu'a Allah Subhanahu wataala ya kusanto miki da wannan alkhairin. Idan kuma namiji ne, to ya kamata ka yi addu'a Allah Subhanahu wataala ya taimake ka ka daina zaluntar wa'annan al'umman, ko da kuwa sun kasance iyalinka ne. Babu kyau zaluntar mutum ko da wani iri ne. So ka yi addu'a, ka nemi taimakon Allah Subhanahu wataala, Allah zai taimake ka kuma za ka daina wannan zaluntar al'umma.